So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke amsa tambayoyinku da kuke aiko mana. Tambayoyi da dama dai kuka aiko su, wasu ta lambar mu ta WhatsApp, wasu kuma ta shafin mu na sada zumunta na Facebook. Ga masu yin tambaya kai tsaye lokacin da ake nuna wannan shiri live, insha Allah za mu yi ƙoƙarin saka wasu daga cikin tambayoyin. An Bahaushe ya ce inda mu ya yawa baya jin mai. Albishirinku, yau ma dai a cikin shirin za ku kasance da babban malamin mu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello. Dr. barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka malam.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To malam, kai tsaye bari mu shiga tambayoyin da aka turo mana suka kwana a hannunmu kafin kuma mu sa wasu daga cikin wayanda za a turo mana in mun fara shirin. Mai tambayar farko ke cewa sunana Naziru daga garin Jos a tarayyar Najeriya. Ce salamu alaikum malam, waɗanne dalilai ne suke sa a haɗa sallar farilla guda biyu a lokaci ɗaya?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wa Naziru, akwai dalilai da dama da suke sa a haɗa wato salloli na farilla a lokaci guda.
Na'am.
A wuri na farko shine a lokacin aikin hajji, a yayin da ake tsayuwan Arfa. Bayan kafin a fara tsayuwan Arfa lokacin zawali, akan haɗa sallan azahar da la'asar a daidai lokacin sallan azahar. A lokacin sallar la'asar ba ta yi ba, za a haɗa sallar ne kuma za a yi su a ƙasar, wato kowace sallah za a yi ta raka'a biyu, sannan a yi sallama, a tashi a yi sallar la'asar, sannan a fara tsayuwa ta Arfa a yi addu'o'in da za a yi.
Na'am.
Wannan wuri na farko kenan. Wuri na biyu shine idan rana ta faɗi a wannan wurin Arfa ɗin ba za a yi sallar magariba ba, don in rana ta faɗi lokacin sallar magariba ne, amma ba za a yi sallar magariba ba har sai idan wato an tafi zuwa Muzdalifa, ko a hanya ba za a tsaya a yi sallar magariba ba har sai an kai Muzdalifa.
Na'am. Na'am.
Idan an je Muzdalifa sai haɗa magariba da isha a lokacin sallar isha kenan sai a haɗa su.
Na'am.
Kaga wannan shine wuri na biyu. Wuri na uku sai hal tafiya, lokacin da mutum zai tafiya, tafiyar da ya halatta a yi mata kasaru, to nan ma idan mutum ya fita kafin wato daidai lokacin azahar ta riga ta yi, to zai haɗa azahar da la'asar ɗinsa a lokacin.
Na'am.
In kuma ya fita kafin sallar azahar ne, yana cikin tafiya ne azahar ɗin, ana so mutum ya jinkirta sai ya yi sallar azahar da la'asar a lokacin sallar la'asar. Wannan shine ake kiran shi jam'u suri a ka'ida ta fiqh.
Na'am.
Wannan kenan. To bayan halin tafiya kuma sai halin wato ruwa mai tsanani ko duhu mai tsanani ko kuma wato sanyi mai tsanani ko laka mai tsanani, wanda yake a wannan lokaci akan haɗa sallar magariba da isha su ma a lokacin sallar magariba.
Na'am. Na'am.
Sai kuma halin rashin lafiya, a lokacin da mutum yake rashin lafiya yake jin cewa idan ya sha magani ba zai iya tashi sallar la'asar ba, ko kuma a lokacin sallar la'asar ɗin ciwon yake bijiro mishi ya mishi tsanani, to zai iya haɗa sallarsa ta azahar da la'asar a lokacin azahar. Hakanan kuma inda azahar ɗin ne ciwon yake tsanani, to zai bari har sai lokacin la'asar ko kuma magariba da isha. To a wannan wurare su ne waɗanda wato shari'a ta amince a haɗa salloli.
Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri malam, Allah ya saka da alheri. To sai mai tambaya ta gaba Muhammad daga jihar Katsina, shi ma dai a tarayyar Najeriya, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Dan Allah malam, menene abin da ya kamata menene abin da musulunci ya tanadar wa uba ya yi ma ɗansa bayan an masa haihuwa?
To bismillahir rahmanir rahim. Malam Muhammad daga Katsina, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Uba abin da ake so ya tandarwa ɗansa tun kafin ma a yi masa haihuwan Na farko dai ya tanadar masa uwa ta gari mai mutunci, mai kunya, mai addini.
Na'am.
Sa'annan idan aka tashi tun daga farko, tun lokacin saduwa da ita, ya zama yana yin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, saboda yaron ya zama in an sami yaro ya zama cewa shaitani ba zai taɓa wannan yaro ba.
Mm.
Bayan an haifi yaron kuma ana so a sanya wa yaro kyakkyawan suna, sannan kuma a yi masa aƙiƙa in akwai halin yin aƙiƙa ɗin a yi masa aƙiƙa.
Mm. Na'am.
Saboda haka a yanka mishi ragon suna.
Mm.
Wannan shine babban abin da za a yi, sai kuma tarbiyya ta gari da za a masa.
Na'am.
In aka koma kuma wajen lafiyan uwar, a bata abinci mai lafiya, a bata abubuwa masu kyau domin ta samu nono mai kyau don ta shayar da wannan yaro, don ya zama cewa ya tashi da ƙoshin lafiya.
Mm. Na'am malam.
In malamin mai tambayan abin da yake nufi kenan, to wannan ita ce amsarsa. In kuma akwai wani abu da yake so a faɗa daban, to sai ya yi ƙara bayani.
Sai ya yi ƙarin bayani.
Wallahu alam.
To ba matsala malam, bayani ya fito daidai gwargwado, Allah ya saka da alheri. Sai Abdullahi daga Maiduguri yake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin shafan safa a cikin alwala?
To ban san irin safan da yake nufi ba. Idan yana nufin safa ta ado da ake sakawa kawai mutum ya shafe ta, wannan babu ita a cikin alwala. Abin da aka sani shine shafan huffi ko shafan jaurabi.
Na'am. Mm.
Safa ba jaurabi ba ce.
Na'am.
Na akwai mutum bai da lafiya, in mutum yana sa huffi zai yi shafa a jikin huffi din shi, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya kuma bayyana yadda za a yi a hadisin da Sayyidina Ali ya rawaito shi.
Mm. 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 Na'am.
Sannan kuma idan mutum bai da lafiya aka sanya mishi bandeji, tsumma da sauransu a wurin, kuma wurin ruwa ba a so a taɓa, nan ma zai iya shafa a kai.
Mm.
Amma kawai mutum ya sa shafa sannan daga baya ya zo in ya yi alwala ya shafi wannan safan, babu shi a cikin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar. Saboda ka azaba da guna ya tabbata ga wanda ba wanke kafar shi, wato kuma yana barin lam'a a wajen wanke kafar shi.
Mm.
To in ko haka ne bai kamata a shafa a safa ba. Wannan wallahu alam.
To Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba bai rubuta suna bai ke cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce mutumin da mazi ya fito masa yana azumi, ya hukuncin azuminsa yake?
To mazi idan ya fito masa, hukuncin azumin shi, azumin shi bai karye ba, mazi ba ya karye azumi.
Na'am. Mm.
Sai dai kuma ya dangana da me ya jawo har mazi din ya fito, zai iya tauye ladan azumin shi idan shi ya yi ganganci.
Mm.
Amma in har kawai ne mazi ya fito, sai ya wanke shi, babu wani matsala insha Allah ta'ala. Wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya na gaba cewa yake suna na Alhaji Suleiman Datti daga garin Duwala a Jamhuriyar Kamaru. Malam, ya hukuncin bin limamin da yake aske gemu sallah? Idan na bi shi ina da sallah ko banda?
To mana Alhaji Sulaimanu Datti Duwala, idan mai gemu ya yi sallah, kai ma zan maka wannan tambayan, idan mara gemu ya yi sallah yana da sallah ko ba shi da sallah?
Na'am. Akramakallah.
So duk mutumin da idan ya yi sallah, sallar tana nan a karan kanta, wato to in an bi sallah ya halatta bi sallah.
Na'am. Mm.
Sannan ba kowa ne yake aske gemun shi ba Malam Suleiman, wani haka Allah ya yi shi yana da wato ainihin wato shagira ne ake cewa.
Mm. Shagiri. Na'am.
Wani kuma larura take jawo yake aske gemun shi.
Mm.
Ko ma da gangan mutum ya aske gemun shi, ba za ka ce ba za ka bi shi sallah ba, domin saboda shi ma yanzu za ka samu mutum mai gemun ya bar gemun kuma watakila ba ma musulmin ba ne, shi kuma ya bi sallah kawai saboda ya bar gemun. Ba gemu ake bi ba, ana bin wanda ya san addini ne, ya san kuma abin nan. Gemu kamala ce da shi limami da yake yi ya bar gemunsa don ya zama kamilin mutum wanda yake bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma idan ka bi sallah kana da sallar ka, wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Wannan bai Allah cewa take ku samu malam tambaya ta ya bani shawara. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce muna azumin tsakiyar wata a muka tashi ranar 14 ga wata, sai mai gidana ya buƙace ni, ni kuma sai na kwaɗaitar da shi cewa akwai lada na wannan azumin da za mu jure mu yi. Sai ya yarda. Bayan ya fita daga gida sai na riƙa jin ba daɗi kamar abin da na yi mishi ban kyauta ba. Ina neman shawara a gun malam.
To malama, Allah ya saka miki da alkhairi, kuma abin da ke gaskiya ne, ba ki kyauta din ba, ba kamar ba ne, domin shi sa ma har kika yi tambaya din.
Mm.
An ce a albirru husnul khuluqi wal ismu ma haka fi nafsika.
Mm. Na'am.
Saboda haka kyakkyawan ɗabi'a, abubuwan lada shine kyakkyawan ɗabi'a, kuma laifi shine mutum yake abin da yake sosa mutum a ƙirjin shi, yake jin shi a cikin ƙirjin shi.
Mm. Na'am.
Saboda haka ta mace shi sa ba a yarda ta yi azumi na nafila ba har sai idan mijinta ya yarda, kuma ko ta ɗau azumi idan yana da buƙatar ta dole ta karya wannan azumi. Idan ta kwaɗaitar da shi lada na azumi, to kuma ya bata kwaɗaitar da shi lada na saduwa tsakanin miji da matarsu ba.
Na'am.
Saboda haka nan gaba kin dai abin da kika yi kuma ya yi azumin, kuna da lada, amma nan gaba kar ki ƙara yin haka.
Na'am.
Idan ya buƙace ki, ki yarda, saboda shi ma yadda za ki samu lada a azumi haka za ki samu lada a cikin wato saduwarki da mijinki.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani da yake bayani ya ce fi buɗe ahadukum sadaqatin, hatta ma wato ɗayan ku ya sadu da iyalin shi sadaka ne. Har sahabbai suka tambaye shi, ya rasulullahi, ya mutum zai zama ya ji daɗi da iyalin shi kuma ba shi sadaka? Ya ce a to baka ganin cewa idan ya je ya yi zina shi ma za a ba shi lada, za a ba shi laifi ko ba za a ba shi? Suke za a ba shi. Sai haka ma idan ya yi abin da Allah ya ce mishi ya halatta mishi, zai samu lada. To yadda zaki azumi ki samu lada baiwar Allah, hakan nan idan mijinki ya zake miki, to haka za ku samu wannan lada din. So wannan shine shawarar da nake baki.
Na'am.
Nan gaba in haka ta faru, wato ki yadda ki ƙyale shi ya biya buƙatar shi, ki biya buƙatar ku gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum, malam, ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Malam, ni ce nake tare da abokiyata, ta yi abin da ba daidai ba. Dan na faɗa mata gaskiya sai ta daina kula ni. Ni ma kuma na yanke alaƙa da ita saboda na gane ba ta son gaskiya. Ina fatan na yi abin da ya dace, kuma ba wai sau ɗaya ba ne take yin wannan kuskuren.
To malama, Allah ya saka miki da alkhairi, amma abin da ya dace kam na ki gaya mata gaskiya kin yi, amma yankewa kuma da ke baki abin da ya dace ba, domin kin yi ne don Allah. Kin yi ne idan kika zama kina yin abu don Allah, to ba ruwanki da ki karɓa ko kar ki karɓa.
Na'am. Mm.
Allah cewa yayi wa ma alar rasuli illa al balag.
Na'am.
To shi manzo da aka turo shi, abin da aka sanya shi kawai ya isar, amma karɓa ko rashin karɓa wannan ba aikin shi ba ne.
Ƙwarai. Mm.
Don haka idan kika kai fushi, ki ci gaba da mata nasiha har Allah madaukakin sarki ya gane da ita. In ma bata ta gane ta ki yadda, to ke dai kin sauke nauyin ki, amma ba za ki yanke mata ba, ki ƙara tura ta daji. Saboda haka a ci gaba da yin nasiha nan, kar ki damu da karɓanta ko rashin karɓanta, wata rana Allah zai sa ta karɓa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa suna na Hajiya Halima daga Arlit, Jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum malam, ina fama da ciwon sanyi. Ina iya yin tafiya wajen aiki, sai dai wani lokaci ba na iya sallah a tsaye sai a zaune idan abin ya motso min. To malam, ya hukuncin sallar da nake yi a zaunen nan? Sallolin sun yi?
To alhamdulillah, baiwar Allah Hajiya Halima, ko da yaushe addinin musulunci sauƙi yake, baya tilastawa, baya matsawa mutane.
Na'am.
Inna ma'al usri yusra, tare da tsanani akwai sauƙi, kuma ka ce tare. Saboda haka lokacin da zaki iya tsayuwa ki sallaki, sai ki tsayuwa ki sallaki. A lokacin da ciwo ya bijiro miki ba za ki iya tsayawa ba, amma za ki iya jingina, to sai ki jingina ki sallaki. A lokacin da ciwon ya tsananin da ba za ki iya jingina ba, zama za ki, to sai ki zauna ki fuskanci alƙibla ki yi sallarki. A lokacin da zaman ya gagara ba za ki iya zama ba, sai dai ki yi a kishingiɗe, to za ki iya yi a kishingiɗe. A lokacin da ba za ki iya fuskanta alƙibla ba, to za ki yi sallar duk inda ki samu kanki. Saboda haka addinin musulunci addini ne mai sauƙi, baya takura wa kowanne. Wanda ya samu mutum abin da ya samu kanshi haka yake bauta wa Allah da shi a wannan yanayi din.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya baki lafiya, ya baki sauƙi don ki dinga sallah a tsaye.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Amin, Allah ya saka da alheri malam. Bari mu dan duba wasu daga cikin tambayoyin da ake kan turo mana yanzu yanzu. Ga wata da shafi zamantakewa, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, ni ne na aure shekaru 3 da suka wuce, amma matar tana bai wa yara na wahala. Na sha jan kunnenta amma ba ta canza ba. Hatta yaran nawa za su yi azumi sai ta hana su, hatta abun buɗe baki sai ta ɗiba wa yaranta, sai ta ɗiba ma yaran ɗan kaɗan, sai ta bai wa almajirai sauran, bayan yaran ba su ƙoshi ba. Hatta kai ma yaran, hatta kaya na yaran ba su taɓawa. Da rubutun ya ɗan haɗe, amma dai daga ƙarshe yana cewa meye hukuncin wannan, kuma shin zai yiwu ya rabu da ita? Ya kira suna, ba ma buƙatar kiran suna, amma ya ce daga Maiduguri a jihar Borno a tarayyar Najeriya.
To Allah ya saka masa da alkhairi. Mai gida shi ke gyara gidansa ko ya ɓata gidansa. Saboda haka idan ka ga matarka tana irin wannan abubuwan, watakila ba 'ya'yanta ba ne, 'ya'ya ne na wanda ta zo ta samu, ko uwarsu ta mutu ko kuma kun rabu da uwar, da haka take so ta fanshe haushin a kishi na wa'ancan ko da ba ta kishi da uwar ba.
Na'am.
To a nan shawara take buƙata, domin aure ai igiyar aure tana hannunka kuma kai ne mai gida. Sai dai baka shawara na yadda za ka gudana. Irin wannan in ka san cewa matar tana wa 'ya'yanka irin wannan muguntan, sai ka dinga dawowa da wuri, sai ka sa a sa abincinka da aka kawo shine za ka kirawo 'ya'yan ku zauna da su ku ci gaba ɗaya. Kaga nan ba ta da 'yancin ta hana 'ya'yan, sai ku zauna da 'ya'yan sai wannan abincin ku koshi, yaran su ci su koshi, ka tura musu abincin.
Na'am.
Na biyu kuma ka dinga so wa 'ya'yan wasu abubuwa daban wanda za ka kawo a gabanta ka miƙa ma 'ya'yan, ka gane cewa fa lalle kana buƙatar 'ya'yan nan a ba su wannan abu.
Na'am.
Sai ya zama a lokaci guda ka je tsuntsu ɗaya da tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko 'ya'yanka shi, na biyu kana koya masa tarbiyyar gasa abubuwa, in fa ba ta yi hakan ba wataƙila wani abu zai iya faruwa. To wannan ita ce shawara zan baka, amma in ce maka karkace ta ko ka karkace ta, wannan a ya rage naka, kai ne ka aure ta, kai ne ka san irin jin daɗi ko wahala da kake sha da ita, kai ne kuma ka san irin yadda za ka iya gudanarwa.
Na'am.
Kuma abin bai kai ga saki ba, ka tsaya dai ka tarbiyyar da kuma ka gaya mata hakikalin gaskiya ba tare da ka yi wato mujamala ba.
Na'am.
Idan sai haka ka gane ga abin da shi kenan, Allah ya maɗauki sarki ya ƙara maka haƙuri da kuma baka hikiman da za ka tarbiyyantar da 'ya'yanka da kuma ba tare da ka saki matarka ba.
Kar a yi kawaici kenan. Na'am.
Allahu a'lam.
To Allah ya saka da alheri. Wannan mai tambayan bai rubuta suna ba, ma cewa yake, malam, wani lokaci ne dace mutum ya yi istikhara, musamman wanda yake neman aure, sannan in yi so ɗaya isa ko kuma zai ɗan ci gaba da maimaitawa?
To in shi istikara ba shi da wani lokaci da aka ware mishi aka ce ga lokacin da mutum zai yi, sai dai lafuza na istikara ɗin ya kamata mutum ya koya, ya karanta, ya san me zai faɗa.
Na'am.
Sallah ce raka'a biyu da za ka yi kuma ka yi addu'o'in ka roƙi Allah maɗaukin sarki. Idan wannan abin alkhairi ne to Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da shi, in ba alkhairi ba ne Allah maɗaukin sarki ya watsa abin ya kuma canja masa da alkhairi. Saboda haka idan mutum ya yi sau ɗaya shikenan, ba sai ya yi ta yi ko da yaushe ba, kuma zai saurara na ya gani idan abin ya yi sai kaddara cewa Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi kuma alkhairi ne abin.
Na'am.
In bai yiwu ba sai ya ɗauka to abin babu alkhairi a ciki, shi sa Allah maɗaukin sarki bai ba da izini aka yi abin ba. Amma ba za mutum ba zai ƙwalla faranshi ne akan zai yi kaza ko kuma yana so Allah ya bashi kaza din ya ce kuma ya yi istikara ba. Wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Har yanzu dai muna jan hankali ga masu kira, akwai lamba mai karewa da 1925, su yi haƙuri a lokacin da suke kira suna iya hana mu karanta ma mutane tambayoyinsu, su ɗan yi haƙuri da kiran, su yi rubutu ko kuma su yi saƙon murya, in ma ba a sa yau ba a iya sawa wani lokaci. Mai tambaya ta gaba cewa yake, malam, ni kuma idan ina yin sallah sai in ji kamar zan yi fitsari amma kuma baya fitowa. Ina jin haka so da yawa, ya hukuncin, ya matsayin sallata take?
To malam, mutuƙar fitsarin bai fito ba, sallar ka tana nan lami lafiyar ta kalam, Wannan wasu wasi ne daga shekan, ka daina sa ranka a cikin wannan abubuwan.
Na'am. Na'am.
Musamman fitsari wani abu ne wanda ke da ya fito za ka ji shi a jikinka. Wani lokaci mutum zai ji kamar zai yi wato hutu, iska za ta fito daga jikinsa, ko kuma shaiɗan ya zo ya raya masa cewa in ma ya yi iska ta fita jikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana kar mutum ya yanke sallar shi ya saurara har sai ya ji wari ko kuma ya ji karan sauti. To wannan shine mutum sai ya yanke sallar shi. To fitsari kuwa idan mutum ya ji kamar fitsari ya fito kuma fitsarin bai fito ba, shi kenan sallar ta tana nan, babu wani matsala, wallahu a'lam.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Bari mu dawo tambayoyinmu da suke a rubuce. Za mu tashi tambaya mai lamba 240 wanda mai tambayan yake cewa malam idan tambaya akan kafara. Idan mutum kafara ta hau kan shi, dole ne sai ya gayyaci miskinai guda 60 su zo ya ciyar da su, ko kuma zai iya rabawa ya ciyar da wayannan bayan kwana 2 sati ya nemo su ya ciyar har zuwa adadin miskinan su ƙare?
To wannan malami da ya tambaya ba zai faɗa mana wace irin nau'in kafara ba ce. Domin ita kafara, in an ce kafara ba a yayyankawa, ba a ya galgala ta, ba kamar rama azumi ne da mutum zai yi yau gobe ya huta jibi ya sake yi ba. Kafara duk inda kafara take a jere ake yin ta, kuma a yawancin kafara akan faɗi da abubuwan da za a yi, da ya faɗi irin laifin da yi ne, to za a iya gane cewa ga kafarar da zai yi. Akwai kafara ta yanta baiwa, wanda idan babu yanta baiwa akwai kafara ta yin azumi kwana 60 a jere, idan kuma babu wannan sai kuma ciyarwa da za a yi. Saboda haka duk abin da ya shafi kafara dai ba a ya galgala shi. Saboda haka kowanne ne zai yi shi dufa lokaci guda ne zai yi ya kammala shi, sawa'un azumi ne ko kuma ciyarwa ko kuma tufatarwa idan wanda ake tufatarwa ne.
Na'am. Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Har yanzu wannan tambaya ta mai lamba 241 tana alaka da kafara. Take cewa asko in ce yake cewa assalamu alaikum, idan mutum ya rantse akan cewa an yi mishi abu ba zai yafe ma wanda ya mishi laifin ba, sai ya ɗauki fansa, sai wadda ta masa laifin, yana nuna kamar matarsa ko kuma abokiyar zama ce wadda ta masa laifin ta zo sai iyayenta suka yi mishi wani abu na musamman haka, sai ya ji yanzu zai iya yafewa. To ya malam, tun da ya riga ya rantse ba zai yafe ba, ya zai yi?
To wannan bawan Allah haka ne, idan mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida ta kafara, idan mutum ya rantse akan zai yi wani abu ko kuma ba zai yi wani abu ba, sai zai duba cewa abin nan da yake ba zai yi ba shine mafi alkhairi, to yayi wannan abin sa'an nan ya zo ya kafararsa.
Na'am. Na'am.
Haka nan idan mutum ya rantse zai yi kaza sai ya zo ya ga wannan kazan da zai yi sharri ne, to ya bar wannan abin kuma ya yi kafara.
Na'am.
Wannan kafara da zai yi, irin wannan kafara ita ce wanda zai ciyar da mutane 10 ko kuma ya yi azumi guda 3 idan ya kasa ciyarwa ɗin. Saboda haka duk kafaran da mutum, duk rantsuwar da mutum ya akan ba zai kaza ba, daga baya sai da yin hakan ya fi alkhairi, to babu laifi mutum ya karya rantsuwar, wato ya yi wannan abun sannan ya zo ya kafara, domin a hakan ya fi alkhairi gare shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alheri. Sai malama Khadija daga Najeriya take cewa malam da Allah mutum ne yayi kyauta sai ya ce wa wanda ya ba kyauta, kyautar kayan sawa ne, idan ya ga ya sanya kayan yana jin daɗi, to malam shi kenan lada kyautan ta tashi iya in wancan da aka ba kyautar kayan ya saka shi wanda ya ba da kyautar ya ji daɗi, shi kenan ba wani lada da zai ƙara samu?
To malama Khadija, ba haka ba ne.
Na'am.
Shi dai idan mutum ya kyauta, ya yi kyautansa, wato Allah yake nufi da kyautar nasa.
Na'am.
Kasancewa mutum ya kyauta ya ce ni ko ina so idan na gana ba mutum kyauta ya sa kayan, wannan bai nuna cewa ya ɓata ainihin kyautar shi ba. Wannan ya faɗi abin da yake ganin shi ne ya kamata, wato yana ƙara jin daɗi. Wannan kamar yana nuna la in shakartum la azidannakum, wato yana daga cikin gode kyautar da aka mutum ya saka wannan kayan da aka bashi, yana nuna ya yi farin ciki da wannan kyautar shi.
Na'am.
Kuma mutum yana nuna cewa lallai ina jin daɗi Kasancewar na ba mutum abu ya yi amfani da wannan abin, ina jin daɗi.
Na'am.
Kuma ba ke kaɗai ba, kowa ma yana jin daɗi idan ya ga ya yi alheri kuma ya ga wanda ya wa alherin ya ɗauko wannan abin, don yana nuna mutum ya yi murna da wannan alherin da aka mishi.
Na'am.
Wannan bai nuna cewa wato ladan mutum ya ɓaci ba.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama da mutum zai yi a cikin niyyar shi halarta wasu abubuwa daban-daban wanda wannan abubuwan a shari'a ta yarda da su, to kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi wannan ladan na wannan abubuwan ba tare da ya ɓata mishi wato niyyar shi ta farko ba.
Mm. Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Muka dawo tambayoyinmu da suke rubuce, lamba 242 take cewa, ko mai rubutun yake cewa daga Adamawa ne a tarayyar Najeriya. Malam, Allah ya yi wa addar mahaifiyarmu rasuwa a azumi ranar 14 ga wata, amma ta fara yin azumin kafin rasuwa, sai ta yi rashin lafiya tukunna daga baya ta rasu. To malam, za a rama azumi nawa za a rama mata?
To daga Adamawan Najeriya ko?
Eh.
To wanda ya tambaya Allah ya saka masa da alkhairi ko ya saka mata da alkhairi. A ka'ida shine dukkan azumin da ba na kafara ba, ba kuma na bakance ba, ba a ramawa wanda ya yi wannan ya fara wannan azumi ya zo ya mutu.
Na'am. Mm.
Amma idan na kafara ne ko kuma na bakance, mutum ya yi ya rantse cewa sai ya yi azumi kaza kuma ya mutu bai ba, to wannan za a rama masa.
Na'am.
Amma azumi ya farilla da rashin lafiya ya zo ya Allah ya sa mutum ya fara daga baya Allah ya karɓi ran mutum, ba a ramawa.
Na'am.
Saboda haka sai ku je ku huta abin ku, sai dai ku yi nafilfilin ku, ku ta mata addu'a ko ku ta masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu.
Amin, amin.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Sai wannan yake ce, assalamu alaikum, da Allah tambaya ta ita ce, menene hukuncin mijin da yake kulle matarsa a gida da makulli?
To wataƙila yana gudun kar wasu maɓarnata su shigo masa gida ne ko kuma su zo su ba ta tsoro. Yana gudun kuma tana da fitina, in ya ce ta zauna ba ta zama. Da haka in ya fita sai ya kulle ta waje da sauransu.
Mm. Na'am.
Amma dai mafi kyau ya mata wa'azi, ya gaya mata don kar ya kulle ta inda za ta fita.
Mm.
Saboda haka ba mu bin hukunci ba ne, shawara za a domin sai an san me ya jawo kulle ta ɗin. Wataƙila tafiya ce ko da yaushe inda kulle ta ba in ya fita za ta fita. To kaga wannan mafi alherin kenan shine kulle ta don kar ta zo ta fita ta je ta fashe. To dai akwai sai an samu dalilin da ya jawo yake kulle ta kafin a san menene hukuncin da za a bashi.
Na'am.
Amma yanzu tunda ba san dalili ba sai a ba su shawara.
Mm. Na'am.
Ita wacce ake kullewa yanayin abin da ake kulle ta a cikin gida. Shi kuma ya kullewan ya yi ƙoƙari ya samu wata hanyar daban wanda zai sauƙaƙawa ba kullewa ba. Wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Cikin tambayoyin da suke zuwa mana yanzu yanzu malam, akwai tambayar Yaqub Abdulkadir Yaqub, baban Mahir daga jamhuriyar Nijar, yake cewa malam, mutum ne aka ɗaura masa aure da mace baya nan, ta tare gidan shi tsawon shekara ɗaya bai zo ba, sai mutumin nan ya rasu. Shin wannan mata tana da idda ko kuma sannan kuma malam tana da gado? Daga Abdulkadir Yakubu.
To Umar Qadir Yakubu, ban sani ba hakan ya faru ko kai kirkirowa kai kawai dan kana so ka yi abun nan.
Dan neman.
Idan hakan ya faru to ina baka shawara ka tambayi maluma da suke nan dab da kai a inda abin ya faru. Domin a yanda ka faru auren ba da kullu bayan da kai bayani.
Na'am.
Domin ka ce an ɗaura mishi aure ba nan, to wane ne ya karɓa, a ina aka yi siga, waye ba yardar sa kenan aka yi auren.
Na'am.
Aure kuma ba yiwuwa sai ba ni da in baka, sai an yi siga tukunna. Sannan ka ce tun da aka yi auren shekara guda shi bai zo ba, kaga bai zo ba, an auren da iska kenan.
Mm.
An ɗaura mata aure da iska kenan. To bai zo ba, waye ya ba da sadaki, wani gado za ta ci na ba ta same shi ba, shi bai ma karɓi auren ba.
Na'am.
Saboda haka sai nake ganin wannan tambaya kamar tambaya ce ta khayal wanda ake zaton in hakan ya faru ya zai, to in hakan ya faru ya ku tambayi malaman da suke daura da su yi bayani ko da san hakikanin me
Mm. Wani lokaci malam a ƙasashen Afirka akan je ayyukan cinar ƙasashen Turai da sauransu, ta yi ko gata aka wa mutum ya je ya dan samu alheri ya turo gida aka mai aure Bai zo ba da dai.
Eh.
Na'am, yayi. Sai su duba malaman garin, sai su duba irin waƙiyar su ga wani hukunci za su mata.
Idan ya ba da wasu, idan ya ba da, wato in ya ba da umarni da umarnin shi aka ɗaura wannan aure, ya zama cewa ɗaura auren da umarnin shi, sa'an nan kuma ya zo ya mutu.
Na'am. Mm.
To mutuwa kamar da kuri ce, in dai har da umarnin shi ya mutu to tana da gadon shi. Ta ci wannan menene ake kira, ta cinye sadaki kuma ta cinye gadon.
Na'am. Na'am.
Saboda haka za ta ci gado kenan.
Aiwa. To Allah ya sa Allah.
Allah maɗaukin sarki ya raba mu da irin auren da mutum bai aure bai zo ya gama ta tashi ba.
Amin, amin. To Allah ya saka, Allah ya saka da alheri.
Auren wasan yara ke.
Sai tambaya mai lamba 244 daga ƙasar Ghana.
Haka ne.
Mai tambaya yake cewa bai faɗi suna ba amma lambar shi ta nuna cewa daga Ghana ne, yake cewa idan boka yana tafiya sai guzurinsa ya yanke, ya nemi a taimaka mishi da abin da zai koma garinsa. To malam, ga wanda ya san cewa mutumin nan boka ne, zai iya taimaka masa ko kuma bai kamata ya taimake shi ba?
To Allah ya taimaki ɗan Ghana, mun gode ƙwarai da wannan tambayar taka.
Na'am.
Boka dai mun san ya riga ya fitar kayan shi ya kwashe a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba ma wanda ya je wurin shi ma ya kuma gaskata shi da abin da yake faɗa, to ba shi da sallah ta ko da bai gaskata shi, in ya gaskata shi ba ya kafirta daga abin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuma bai gaskata shi bai da sallah ta kwana 40.
Na'am.
To da kenan dan hanya da aka ce a taimakawa shine wato musulmi wanda ya shiga cikin halin kaka ya kai.
Mm, mm. Na'am.
Wannan kuwa shi sai duba ya yi bokancin shi ya gano cewa a ina ne zai samu abincin shi da guzurin shi. Tun da ya taso ya kamata ka ce mishi a bai duba ya bokan ba ne don ya gane cewa guzurin shi zai yanke. Bai kamata ka taimaka wa mutum da yake maɓarnanci ne ya hallaka ya hallakar ba, ba a taimaka shi ko kaɗan ba za a taimake shi ba ta kowane irin hali.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka ya je bokancin shi, ci bokancin shi kawai, ƙyale shi da bokancin shi, wallahu alam.
Mm. Gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, na kasance duk ranar juma'a ina saka iyalina ta yi masa, na jin waina kenan, a yi sadaka domin Allah ya kare ni daga dukkanin mai nufi na da sharri. Malam, shine nake so in tambayi ya matsayin hakan yake a addinance.
To malam, sadaka ai ita ce mai kau da bala'i da masifa, kuma ba a yanke wa mutum abin da zai sadaka da shi ba. Saboda haka idan mutum ya yanke ya ce a yi waina ko masa ko a yi kosai ko a fura ko kuɗi ko tufafi ko wani abu yana bayarwa, wannan ibada ce mai zaman kanta. Saboda haka yana roƙon Allah ya yi tawassuli da wannan ibadan Allah ya kare shi, wannan babu laifi a ciki. Saboda haka a ci gaba da ciyar da miskinai da fakirai da mabukata da wannan mata da ake yi.
Na'am.
Allah kai kuma ya ci gaba da kare ka.
Na'am.
Allahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Shi har yanzu ga wata tambaya daga jamhuriyar Nijar ba suna, yake cewa malam, mutumin da yake aikinsa shine haƙar zinari, shi malam shi ma yana da zakka ko kuma bai da zakka?
To haka zinare daban kuma ka mallaki zinare daban. Don zai iya zama shi mai aiki ne kawai ana biyan sa yana yin wannan aikin.
Mm. Na'am.
Kuma zai yi cewa wannan zinaren nashi ne. To zinare idan ya kai gram 85 to shi ake cire da zakka.
Mm. Na'am.
In ya kai gram, nauyin shi ya kai gram 85, to za a cire mishi kashi 2.5 wato na nauyin shi wannan.
Mm. Na'am.
Kuma ba a cire kimansa, ba a cire wato a ce an masa kuɗi a cire.
Ba za a ƙirga kuɗi a ce a cire naira ko sefa daidai da zinarin ba.
Eh, ba a cirewa, shi zinarin ake cirewa, sai a auna shi sai a cire gwargwadon kashi 2.5, ko kuma a raba wannan guda 40 kashi gram 40 nan 85 ɗin sai a raba shi kashi 40, sai a ɗauki kashi ɗaya sai a bayar.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne yadda ake cirewa, amma shi yadda ya tambayan ba mu sani ba.
Mm.
Idan aikin zinare daban kuma mallakan zinare daban. To ala kulli halin aiki yake yi, to ba na shi ba ne, bai mallaka ba, da haka ba zai cirewa dukiyar wani zakka ba.
Mm. Na'am.
In kuma ba aiki yake yi ba, to shi kenan nashi ne, to ga yadda ake cire zakkanta. Wallahu alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum Africa TV 3, barkanku da warhaka. Tambaya ta ita ce, wai sallar nafila ana yi mata iƙama ko ba a yi? Daga Hajiya A'i daga Tasawa.
To Hajiya Ai, Allah ta miki da alkhairi. Sallar nafila ba a mata iƙama. Ana yi ne a yi kabara kawai ake yi, ba iƙama ba. Sallar farilla ce kawai ake mata iƙama. Sai a yi ƙoƙari a yi karatu don a bambance tsakanin wannan da wancan, tsakanin farilla da nafila.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abubuwa ne masu sauƙi wanda za ka yan ƙananan littattafai a karance su don a san hukunce-hukuncen da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana. Ita sallah ita ce babban aba ce wanda Allah maɗaukakin sarki ita zai fara aunawa ranar tashin alkiyama. Idan aka samu sallar mutum ta cika, to sauran ayyukan shi ma za su zo mishi da sauƙi kuma za a karɓe su.
Na'am.
Idan aka samu sallar mutum da ta cika ba, to matsala ta faru, dan za a wa mutum binciken kwakwa na sauran ayyukan shi kuma ba za a karɓe su ba. Saboda haka malama a yi ƙoƙari a yi karatun addini lokaci bai ƙure ba don a bambance tsakanin zare da abawa.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba take cewa ba sai mun kama suna ba, menene hukuncin mijin da ya auri mata uku kuma baya kula da uwar masu bugo waya lokacin da ake karanta tambayoyi sai ku yi mana haƙuri a duk lokacin da kuka bugo waya sai ta hana mu karanta tambayar da muke karantawa ta wayar. Baiwar Allah da ya ƙasar Chadi, ba sai mun kama suna ba, take cewa menene hukuncin mijin da ya auri mata uku kuma baya kulawa da uwar gidan nasa, kullum yana ƙoƙarin bakanta mata.
To, na farko dai tukunna adalci tsakanin mata wajibi ne. Allah maɗaukin sarki ya sanya mana shi yake in maza za su yi aure, zaɓi wanda za su aura, cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa masana wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum.
Na'am. Na'am.
Allah ya halatta mu namiji auri mace daga biyu zuwa uku har zuwa huɗu. Idan mutum ya kar ba zai iya musu adalci ba, adalci da musulunci ya tsara, to ya tsaya ta kai kan guda ɗaya. In ma ɗayan ma ba zai iya mata adalci ba, to ya samu baiwa kawai ya haƙura da ita. Saboda haka mijin da baya wa matarsa adalci, to akwai matsala a nan. Ita kuma uwar gidan sai ta duba ita ma ta gani, wani lokaci ba adalci ba ne, su mata ne suke karɓan adalci, dan adalci a wajen mace fasaran shi daban da adalci a wajen namiji.
Na'am.
Saboda haka sai ta duba ta ga wataƙila ita ce take gallaza mishi kuma ba ta masa abubuwan da suka dace. Wataƙila akwai wasu abubuwa da ya kamata wancan sauran matan suna mata, ita kuma ba ta yi. Wanda idan ya tashi wani abu wanda ba na wajibi ba ne, ba na wato haƙƙi ba ne, to ba dama ce ya daidaita su, ba zai daidaita su ba.
Kamar ihsani haka.
Ya kamata mata su fahimci wannan, maza ma su fahimci wannan.
Na'am.
Wannan ya ajiye rigar shi, wannan ta ɗauka ta wanke, ya ajiye takalmin shi ta goge. Wannan ko an yi samu saɓani ko ba samu saɓani ba, za ta yi abinci za ta kawo mishi abin da take ba ta fasa ba. Wannan kuma an samu saɓani ya kawo cefane inda ya ajiye nan zai zo ya samu. Ba da ma su zama daidai da ita da waccan.
Na'am.
Abin da ta yi mishi shi zai mata. Wannan tana kyautatawa iyayen wancan, suna kyautata mata, iyayen wannan ba ruwansu. In ya tashi alheri wa iyayen wancan, ba dama ce wannan ma sai ya mata. To su a wurin su in an yaka ce a ba mata adalci ba. To saboda haka dole ne a bambance tsakanin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, kuma a bambance tsakanin alheri da wato abin da yake na wajibi. In alheri ne ya ga dama yi, to wannan ba haƙƙin ki ba ne. Saboda haka ba za ki ce sai an miki daidai da abin da aka waccan ba. Wallahu a'lam.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Wata baiwar Allah har yanzu dai daga jamhuriyar Nijar, ita kuma cewa take malam mai hukuncin azalo da namiji yake yi don kar ya samu aihuwa.
Wanda ake azalo dan kare ya samu aihuwa.
Na'am. Na'am.
To wannan idan ya zama akwai yarjejeniya tsakanin shi da matar, wato ita matar ta yarda shi ma ya yarda. Saboda haka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sahabbai sun kasance suna yin azalo kuma Qur'ani yana sauka ba tare da ya hana su ba.
Mm.
Saboda haka in Allah ya kaddara za a samu ciki, wannan azalon baya hana a yi ciki. Haka nan Allah ya sa za ta aihu, to Allah maɗaukakin sarki zai kaddara mata aihuwa ne.
Mm.
Amma abin da ake so, azalo ɗin yana jawo rashin jin daɗi wato ga ɗayansu, ko namijin ko kuma matar.
Mm. Na'am.
To dole sai an samu yarjejeniya tsakanin miji da mace, sannan idan za a yi wannan sai a yi. Kamar azalo, kamar sa furoro da waɗansu suke yi, shi ma wannan duka yana tafiya da tare da wannan hukuncin. Dole sai matar ta yarda ko kuma mijin ya yarda kafin ita ma ta saka.
Na'am.
Dan su ma mata akwai lokacin da suke sa ko suke shan wani magani wanda yake hana su ɗaukan ciki. To dole ba za ta sha maganin ba, ba kuma za ta yi wannan ba, ko ya dakatar da ɗaukan ciki zuwa wani lokaci sai da yardan mijin, mijin kuma shi ma ba zai da sai da yardan matar.
Na'am.
Saboda yana cikin makasudin aure ya zama cewa an samu zuriya ta gari domin ku sami 'ya'ya salihai don su dinga muku addu'a.
Na'am.
Yana da cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar cewa idan ɗan adam ya mutu duk ayyukansa da yake yi sun tsaya har sai dai guda uku, daga ciki akwai ɗa na gari wanda zai dinga ma iyayensa addu'a. To kaga idan mutum ya kashe ɗansa tun kafin ya zo, to kaga ba zai samu wanda zai masa addu'a ba.
Na'am. Mm.
Wataƙila wannan ɗan da ya kashe shi kafin ya zo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'adun khafi, wato ainihin binne yaro da ransa amma yadda ba a gane ba, a ɓoye.
Mm. Na'am. Mm.
So saboda haka mutum ya yi asara bai kuma samu abin da aka sa na makasudin aure ba.
Mm.
Daga cikin makasudin aure akwai samar da zuriya, to shi kuma ya hana, ya turbuɗe zuriyarsa tun kafin su zo. Allah ya kiyaye mu.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, kusan tambayar mu ta ƙarshe, ana nuna mana lokaci ya bai wuce minti 1 rage mana ba, tana da alaƙa da tambayar mu ta farko farko mai cewa sunan shi Sa'adu Abdullahi daga garin Maru a jihar Zamfara. Shin ya halatta mace ta yi azumin nafila ko ramuwa ba tare da sanin mijinta ba, sai ya neme ta ce mai azumi take? Kusan da ita za mu rufe saboda yanayin lokaci.
Na'am. To wannan mutumin da ya rubuta matarsa mai takardar cikin?
Sa'adu Abdullahi Maru.
Na'am. Me yake cewa?
Cewa yake ya halatta mace ta yi azumin nafila ko ramuwa ba tare da sanin mijinta ba, sai buƙata ta kawo shi sai ta ce mai azumi take yi.
A'a, bai halatta ba. Na farko bai halatta ta yi wato azumin nafila ba, amma na ramuwa ya halatta.
Na'am.
Don ramuwa wajibi ne, farilla ne, tilas ba zai hana ta ba.
Mm.
Amma na nafila ba ta da wannan yancin.
Na'am.
Shi bai da yancin ya hana ta na ramuwa, ita kuma ba ta da yancin ta ce mishi tana azumi na nafila.
Mm.
Ko da tana azumin nafila ne yake buƙatar ta, dole ta haƙura ya karya wannan azumi na nafila ɗin, domin ba a ce ta yi ba har sai da izinin shi.
Na'am.
Saboda haka kamar da yadda muka faɗa ne a wancan karo, dole ne mace ta san cewa akwai haƙƙoƙi na mijinta, akwai kuma abin da yake ba farilla ba ne ita a kanta.
Na'am. Na'am.
Duk abin da yake haƙƙi ne na mijinta kuma wajibi ne, to dole ta biya mishi haƙƙin shi ta ba shi, kamar yadda shi ma a idan akwai haƙƙin shi a kanta, akwai haƙƙinta a kan shi, dole ne shi ma ya biya mata wannan haƙƙi, dole ne.
Na'am. Mm.
Don haka akwai kuma abubuwan da suke ba haƙƙi ba ne, ganin dama ne. To idan wannan ba haƙƙi ba ne, to kaga babu komai, ta iya cewa a'a wannan ba haƙƙinka ba ne, ganin dama ne, na ga dama maka, na ga dama ba zan maka ba.
Mm. Mm.
Amma kwanciya da ita haƙƙin shi ne.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka hannu akan wannan. Yace ko akan ko tana tiya ne ko akan domin ne mijinta ya buƙace ta, dole ta zo ta bar wannan abu ta zo ya kwanta da ita don ya biya buƙatarsa. In ba haka ba zai biya buƙatarsa wataƙila a inda yake bai halatta ba, kuma ita ce ta jawo.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya kare mu.
Amin, amin. To Allah ya saka da alheri. Malam, muna muku godiya akan wannan gudunmuwa da ake badawa. Allah ya sanya a mizanin lada, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da kuke koyar da mu. Yawa masu kallo, babu abin da ya rage a nan sai gode ma sauran abokanan aiki, amma kafin nan masu turo sakonnin murya.
Muhammad to da ƙwarai da gaske Allah ya saka alkhairi, Allah kuma
Masu turo sakonnin murya, kar ku damu, insha Allah muna sanya wa malamai daidai gwargwado, ku ci gaba da turuwa, amma masu kira kuma su yi haƙuri da lokacin da suka kira yakan maida mana aikin baya. A madadin Amar Tajudin da ke ɗaukan hoto da kuma Walid Mahajub da ke kula da na'urar sauti, sai kuma injiniyan mu namu na yau Malam Hamza da kuma Thalis Abba Thalis da ke haɗa ni da malam da kuma turo mu waɗannan saƙonni naku da ma wasu ayyuka da suka shafi cigaban shirin, sai Malam Sani Musa Magawata wanda ya tsara shirin, Ahmad Ishaq mai kula da ɗakin watsa shiri. A madadin Jamalu Tom Abu Muhammad muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.